A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastansiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To bayan haka, ci gaba da bayani ga ladabai waɗanda mutum zai ladabtu da su don morewa a rayuwarsa ta duniya da kuma holewa a rayuwarsa ta lahira. Za mu ci gaba da bayani kamar irin yadda dama muka saba. Alhamdulillahi, makon da ya gabata da an dai ji, makon da ya gabata an ji abubuwan da muka bayyana game da falala ta watanni masu alfarma, musamman watan Rajab, da kuma tsokaci da muka yi game da lada da akan ce mai yawan gaske akan ɗiba a baiwa mutum. Galibi waɗansu malaman suna ganin cewa idan ibada ta zama 'yar kaɗan, lada ya zama da yawa, to ta nan ake gane wannan hadisin wato ƙago shi aka yi, ba na gaskiya ba ne. To amma mun dai cikakken bayani a makon da ya gabata game da irin waɗannan maganganu, kuma mun bayyana muku cewa kawai darare guda biyu su ne waɗanda ba a so a riƙe su saboda dogaro da wani hadisi da aka ji, wanda ana jin wannan hadisi ƙago shi aka yi. Wato salatun raga'ib, alhamad ɗin farkon watan Rajab, da kuma nisfu Sha'aban, kamar yadda suke faɗa. To kar a ce shikenan kuma idan waɗannan darare su zo, tunda malamai sun waɗannan maganganu, kuma sai ya kwanta kai bacci. A'a, iyakacin sallar da aka ce ai za a cikin wannan wata a nisfu Sha'aban din ai raka'a 100 ne. In ma za ka yi 1000, to Allah yana marhaban da wannan sallar. In ma dubu nawa za ka yi, kuma kowace raka'a ɗaya ka sauke Ƙur'ani, shikenan. Su dai wai abin da ba sa so wai ka danganta da wancan hadisi. Amma Allah yana so a raya wannan daren, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya wannan daren, baya bacci, sallah yake, addu'a yake, ibada yake. Kuma har yanzu ka wayi gari da azumin duk ba laifi ba ne. Hakan nan ma alhamud ɗin farko ta kai, ba ma alhamud ɗin farko ta watan Rajab ba, dukkan Rajab ɗin ake so, ana so ka azumce shi, ana so kuma ka raya shi, ka raya dararensa. Ina fata an fahimci wannan. Kadan an ce wannan dare yana da girma, yana da alfarma, ana sallah iri kaza, raka'a kaza, mai siffa iri kaza. Sai malamai suke ganin cewa wannan ai ba a samo shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ka bar dogaro da abin da aka ce din an samo daga annabin ta irin wannan fuskar, kai ka raya daren da abin da aka faɗa din, ko ma da fiye da abin da aka faɗa, ko da ƙasa da abin da aka faɗa din. Abin da ya kamata kenan. To saboda haka sai mu ci gaba da yin bayani. Wa in aratta an yunawwara wajhaka fadawin an yunawwara wajhaka, idan kana so a haskaka fuskarka, wato ka zama mai hasken fuska, wato ka zama kyakkyawa da rana, to abin da za ka yi shine sai ka dawo ka riƙa yin ƙiyamun laili. Wa in aratta salamata min adashi yawmil qiyama, in kuma kana so ka kuɓuta daga ƙishirwar ranar tashin alƙiyama, ranar ƙiyama, yawmal hasara, ranar ladama, wan nadamati, ranar nadama, ranar cizon yatsa. Fa akasir min qira'ati iza shamsu kuwirat, to sai ka riƙa yawaita karanta iza shamsu kuwirat, kada karanta iza sama'un fadarat, kada karanta iza sama'un shaqqat. In dai kana buƙatar ka rabu da ƙishirwar tashin alkiyama, to waɗannan surori guda uku.
Malamai sun ce su ne karanta su shi zai kasance maka magani na ƙishirwa ta tashin alkiyama. A wannan rana babu inda za ka je ka samu famfo, a wannan rana ba inda za ka samu rafi, ba kogi, ba teku, ba ruwan sama. Ruwan a gurin Allah yake. Shi ku a wannan ranar ya yi fishi, fishin da annabawa ma suna tsoron dosarsa. Kuma gashi tsayewa ce ba iyaka, shekara 50,000. Kuma ko da lokacin sanyi ne mutum zai buƙaci ruwa in ya yi aiki ko in ya gaji ko in ya daɗe bai sha ruwa, bare a ce za ka shekara 50,000, 50,000 ɗin nan kuma a rana. Ranan nan kuma a yanzu tsakaninmu da ita ya kai tafiyar shekara wato 2,000, amma za ta sauko daidai kanmu a ranar tashin kiyama kwatankwacin kamu ɗaya kawai. To a ce kuma za ka yi wannan tsayewa ta shekara 50,000, ba mai baka mukulwar ruwa, saboda ruwan a gurin Allah yake, shi ko yayi fishi, fishin da ba zai taɓa yin irinsa ba, kuma bai taɓa yin irinsa ba. To babu shakka ko ba a ce da kai kuma ba, ƙishirwa dama ba zancen canta ake ba. Gumi ko dama yakan kama gwargwadon tsayinka ko gwargwadon laifinka a gurin Allah. Wani gumi ya kama shi iya gwiwa, gumin mutane ne, gurin kogi zai zama. Wani gumi ya kama shi iya gwiwa, wani gumin nan ya kama shi iya cibiyarsa, wani ya kama shi iya ƙirji, wani iya wuya, wani iya bakinsa, wani ma gumin wato shanye kansa, gumi ne kawai. To aka ce a wannan rana ga abin da za ka yi ka samu ruwan da za ka sha. To babu shakka ba kai wasa da wannan ba. Don wannan karanta waɗannan surori, iza sama'un fadarat, iza shamsu kuwirat, iza sama'un shaqqat, ba wani abu ne mai wahala ba. Su ne maganin wannan kishirwa. Wa in aratta an tuslima, an taslima min azabil qabr. In kuma kana so ka kuɓuta daga azabar kabari. Azabar kabari azaba ce wacce ta kasance kai koma a ce maciji ba zai sare ka ba, ko ma a ce kunami ba za su harbe ka ba, ko ma a ce ba munkaran da nakir da suke tambaya, ko ma a ce babu kulkin da suke dukan mutane da shi ko guduma, ko ma a ce babu tsutsotsi, ko ma a ce babu waɗansu ƙwari da suke addabar mutum, ko ma a ce ba wuta a ciki. To a ce kawai an ɗauke ka da cikin gidanka, sama a ce a gidanka aka binne ka, aka yi rami kawai aka saka ka a ƙasa kawai aka dandabe aka take aka tafi aka barka. Shi kenan fa an barka kenan, ba wanda zai zo ma wai itono ya ga yanda kashinka yake. To ko da a haka aka barka ma kawai, to ai ya isa azaba. To ballantana fa abubuwan nan da ka aikata da hannayenka da ƙafofinka da idandunanka, abubuwan da ka faɗa ko ka ji, hatta fitsari wannan in kana barinsa a jikinka, ba ka sa ruwa, ba ka wankewa, ko munafici, to wannan zai gadar maka da azabar kabari. In an ce azaba, to fa azaba ce da dama za a je za a sa su a cikin kabarin saboda Allah ya nuna aya ko ishara, sai a samu shi kabarin ya kama da wuta. A je a tona wancan gurin, a tarar nan ma wutar ce. A je a sake wani gurin, a je a tona a can, nan ma wutar ce. Kawai sai dai kawai mutum a sa shi haka. Ko kuma a tona wannan a tarar da macizai a ciki, a tona wancan rami a tarar da macizai, a sake a ce a je dai can dai a tona, nan ma a je a tarar da macizai, sai dai mutum a sa shi haka kawai. To idan kana so ka kuɓuta daga cikin wannan azaba ta kabari, nan ka bar duniya, ka bar iyalanka, ka bar 'yan uwanka, kuma ranar lahirar bata zo ba, wanda nan ma akwai wata azabar da wani tsoron yana jiranka. Kuma ko da aljanna za ka shiga, to fa in dai ka yi abin da za a yi maka azaba a kabarin sai an yi maka. Da dama mutane 'yan aljanna ne za su shiga aljanna ba ma hisabi, amma kuma tun daga cikin kabarinsu kuma ana yi musu azaba. Kuma da a ce ko shekara 100 za a yi Cikin kabarin nan ko shekara 1000, to da ɗan sauƙi-sauƙi zama ne a cikin wannan kabari wanda babu iyaka sai ran da Allah ya kawai wato ya iyakance. Don ku saboda bai ce ga ranar da za a fita ba, bai ce ga iyakacin shekarun da za a yi ba. Yanzu kan waɗanda suka mutu irin su Annabi Adamu da sauran waɗanda suke a zamaninsa, shekara nawa suka yi yanzu a kabari? Da waɗanda suka mutu kuma daga baya, shekara nawa suka yi? Ko da yake annabawa an ce ba sa wuce kwana 40 a cikin kabarinsu, wani ya ce kwana 3, wani ya ce baya ma wuce wuni ɗaya. To amma mutanen zamanin su fa, ina mutanen zamanin Annabi Shisu, ina mutanen zamanin Annabi Nuhu, ina mutanen zamanin Annabi Hudu, ina mutanen zamanin Annabi Iliyasu ko Annabi Shu'aibu? Duk suna ƙasa tukuna har yanzu. Tashin kiyama bata zo ba, ballantana a ce su huta su fito. Saboda kai ma in ka mutum sai illa ma sha Allahu. Saboda an yi an yi, an tambayi Allah, an tambayi Annabi sallallahu alaihi, yaushe za a yi tashin kiyama? Ba amsa, babu amsa. Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha fima anta mun zikriyaha ila rabbika muntahaha. Yas'alunaka an sa'ati yas'alunaka annaka hafiyun anha qul innama ilmuha indallah. Ƙarshen abin ana ta tambayar kan magana da game da tashin alkiyama, yaushe za a yi tashin kiyama, yaushe za a yi tashin kiyama? Ka ce ilmuha indallah, ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Sanin tashin kiyama yana gurin Ubangiji na, ba la yujalliha liwaqtiha, ba wani wanda zai iya bayyana lokacinta idan ba shi ba. To ashe kenan idan ka mutu kar ka sa rai za a yi tashin kiyama ka fito daga cikin gumin kabari gobe ko jibi ko kwana 10, ba lokaci. Don wannan idan ashe an ce ga abin da zai raba ka da azabar kabari, ba za ka yi wasa ba. Saboda haka wa in aratta an taslima min azabil qabri fahtaris min najasat. Idan kana so ka aminta daga azabar kabari, to ka guji najasa. Ana koya maka tsafta, ka zama mai tsafta kawai, ka zama mai tsafta, tsaftar jiki, tsaftar tufa, tsaftar gurin da zaka zauna. Kar ka bar bawali ko ga'idi ko wani abu ya zauna a jikinka. Idan yaro ya yi ma fitsari, ka dan mace ce ka wanke in bata fara cin abinci ba. Idan namiji ne ka zuba ruwa in bai fara cin abinci ba. In duk sun fara cin abinci gaba ɗaya, idan yaro ya yi fitsari wankewa ake yi, ba yayyafa ruwa ba kawai. Mutukar sun fara cin abinci, yaro ya yi fitsari wankewa ake. Ya maka fitsari a jiki, ya miki fitsari a jiki, wanke. In dai kina so ki kuɓuta daga azaba wato ta cikin kabari. Wataruk kullal muharramat, kuma duk abin da aka haramta bashi. Warfad shahawat, ka kuma nesaci sha'awace sha'awace. Wa in aratta an takuna ganiyan, in kana so ka zama mawadaci, falazim qana'a, sai ka lizamci haƙurin zuci, ka zama wato mai wadatar zuci, abin da ka samu ka haƙura da shi. Wa in aratta an takuna khairan nas, in kana so ka fi kowa, ka zama kai ne mafificin mutane, fa kun nafi'an linnas, to ka zama mai amfani ga mutane din. Amma kana so ka zama ka fi kowa, amma kuma baka taimakawa kowa da komai, lafiyarka ba za ka yi amfani da ita wajen taimakawa 'yan uwanka musulmi ba, dukiyarka ba za ka taimakawa 'yan uwanka musulmi ba, hakanan mulkinka ba za ka yi amfani da shi wajen taimakawa 'yan uwanka ko talakawanka ko waɗanda suke ƙarƙashinka, jama'ar da suke ƙarƙashinka ba. Ilimin da Allah ya baka ba za ka yi amfani da shi wajen fitarwa daga jahilai daga cikin duhu ba, da kuma faɗakarwa da tunasarwa da malamai ba. To ka tabbatar da cewa idan ya kasance baka zama haka ba, to ba za ka zama khairun nas ba. To in dai kana so ka zama khairun nas, fakun nafi'an linnas, ka zama mai amfani ga mutane. Wannan jumla tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Za ka zama mai amfani ga mutane ba wai sai wai mutanen duniya kawai ba.
Ka fara zama mai amfani ga kanka, ka fara zama mai amfani ga ɗanka, ka fara zama mai amfani ga matarka. Mutane nawa ne suna da abin da za su yi na taimakawa, amma sun gwammace ma su tsallake gida ɗin su je su taimaka a waje, a inda Allah kuma bai umarnin a taimaka ɗin ba. Idan an ce ka zama mai amfani ga mutane, ya kasance abin da za ka yi wa mutane ɗin dama shari'a ta yarda da shi. Abu ne wanda ya kasance mai amfani, kuma sannan shari'a ta yarda da wannan abin da za ka yi. Wa ahsin ila jarika, ko kuma fakun nafi'an linnas, wa in aratta an takuna abadan nas, in kana so ka zama kafi kowa ibada, fakun mutamassikan bi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, ka zama mai riko da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce, man ya akhuzu anni hadhihi kalimat, wa zai karɓo waɗannan kalmomi daga wajena, fa ya amalu bihinna, yayi aiki da su, aw yu'allimu man ya amalu bihinna, ko kuma ya sanar da wanda zai aiki da su. Wasu kalmomi nake da su, wa zai karɓa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan yi kuwa yayi wannan kira. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira, qultu ana ya Rasulallah, nace ni ne zan karɓi waɗannan kalmomin daga wajenka. Fa akaza biyadi, ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kama hannuna kuma ya ƙirga su a hannun nawa guda biyar ɗin. Yace na ɗaya, ittaqil maharima, ka guji abubuwan da aka haramta. Takun abadan nas, sai ka zama mafi ibadar mutane. Wa arad bima warada bima qasama Allahu lak, qasama Allahu lak, ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka. In kai haka, takun aganan nas, zaka zama mafi wadatar mutane. Wa ahsin ila jarika, kuma ka kyautata wa maƙwabcinka. Takun mumina, sai ka zama mumini. Wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsik, ka so wa mutane abin da kake so wa kanka. Takun musliman, sai ka zama musulmi. Ashe sai ka yi haka ne zaka zama musulmi, sai ka yi wancan zaka zama mumini. Wala takasuru dahika, kada ka yawaita dariya. Biyar ɗin fa kenan. Kada ka yawaita dariya. Fa inna dhahika tumitul qalba, saboda raya takan kashe zuciya. Ko ce aka ce da kai wannan mara zuciya ne, daman ko biki ma an ce ka gaya mai zuciya biki, to kai taka ta mutu. Abin da ya shafi duniya ma ba za ka iya yi ba, ballantana kuma abin da ya shafi lahira. Kuma ga wata babbar mutuwar zuciya, lokacin da Allah maɗaukin sarki a ranar alkiyama ya raba mutane fariƙun fil janna wa fariƙun fis sa'ir, kafin ka san kai a wanne ɓangaren kake, zuciyarka ta mutu. Ko idan ana cewa wane ɗan wane ɗan wance aljanna, wane ɗan wane ɗan wance wuta, kafin a zo kanka, to a nan ne ake cewa mutuwar zuciya. Kai baka san in an kira ka ina za a ce ba, wutar za a ce ko kuma aljanna za a ce. Don wannan yawan dariya yakan kashe zuciya. Wa in aratta an takuna min al-muhsinin al-khalisin, in kana so ka zama daga cikin muhsinai kuma khalisin, waɗanda suke bauta Allah saboda girmansa don zatinsa ba don wani abu ba, ba riya. To fa abidillaha ka annaka tarahu, sai ka bauta wa Allah tankar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, in kai baka ganinsa to shi yana ganinka. Wannan shine tasawufi kenan. Duk wani abu da za a ce a game da sufanci daga wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso. Wannan shine yake nuna cewa addinin musulunci gaba-gaba guda uku ne suka haɗa: ga musuluncin, ga imani, ga ihsani. Ihsani shine ƙololuwar addinin musulunci. Duk wani wanda zai zo ya ce kai wurdi kaza, kai karatu kaza, ka karanta Qur'ani kaza, wannan darajar ike so ka hau. Hakanan abin yake cikin littattafai na ainihin muhaƙaƙai, manya-manyan malamai waɗanda duniya ta yarda da su, kuma haka nan yake a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma haka nan yake a cikin Qur'ani.
Saboda qalatil a'rabu amanna tana nan, fa in lam tu'minu, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wa in aratta an yakmula imanuka, idan kana so imaninka ya cika, fa hassin khuluqak, to sai ka kyautata khuluqaka, wato ainihin ɗabi'unka. Wa in aratta an yuhibbaka Allahu, idan kana so Allah ya so ka, waye ko baya so Allah ya so shi? Kowa yana so Allah ya so shi, sai dai yin abin da Allah zai so ka din ne yake da wahala. To gashi, idan kana so Allah ya so ka, faqadi hawa'ija ikhwanikal muslimin, sai ka biya bukatun yan uwanka musulmi. Wannan shine abin da za ka yi Allah ya so ka. Saboda ya zo a cikin hadisi, iza ahabba Allahu abdan sayyara hawaijan nasi ilai. Idan Allah ya so mutum, sai ya juyar da bukatun mutane zuwa gare shi. Wannan ya kamata a yi tunani a nan, ashe in ka ga mutum ko in ka ganka mutane sun dame ka, ana ta yawan sallama dare da rana, mutane ba sa yankewa a gidanka, duk inda kai su bi ka, a gida kake, a kasuwa kake, a ofis kake, a gona kake, a mutane dai binka suke, suna neman buƙata. To ka tabbatar wannan shine shaidar Allah yana son ka kenan. Saboda idan Allah yana son mutum, sai ya juyar da buƙata, sai ya tattare abin da mutane suke buƙata wanda ba za su rayu ba sai da shi, ko a duniya ko a lahira, sai ya baka, wai dan mutane su yi ta zuwa gurinka. To wannan ya nuna cewa Allah yana son ka. Dan wannan masu dukiya, masu kuɗi, malamai, waɗanda suke ganin cewa mutane suna damunsu, suke gudu, suke ɓuya. Wani ma ce a ce alhajin baya nan, ko kuma ya yi tafiya, ko baya ƙasar, ko baya gari, ko kuma mutane suka ce ai mutane sun dame shi. Wayyo, ai wannan baka sani ba. Wata soyayya ce, wani rawani na ƙauna ne wanda Allah Ubangiji ya naɗa maka kuma kake nema ka ware. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani mutum da ya taɓa zuwa neman wata buƙata gurinsa ya ce babu. In babun sai dai ce kawai zauna, idan Allah ya kawo sai a baka, ko kuma ka zo lokaci kaza, idan Allah ya hore sai a baka. Abin da ya kamata kenan, a riƙa samun kalmomi da wani yanayi wanda za a riƙa sallamar mutane ba ta hanyar wulaƙanta su ba. Don ku saboda wani naɗi ne, sai ka ga cewa gidaje nawa ne aka tsallake kafin a zo gidanka. Sai ga ka ga gidan maƙwabcinka, ga gidanka, amma kullum sai a yi ta shiga naka, a yi ta shiga naka. Shi ko sam sam, yadda ya fito, takun ƙafarsa da ya fito daga cikin gidan nan ya wuni ya dawo, in ya zo ya duba takun ƙafa tana nan, ba a take ta ba, ba a baje ta ba, ba wanda ya shiga, ba wanda ya fito. To ai sai ka duba cewa wannan wata baiwa ce ta Allah ya yi maka, kuma gashi ma a cikin hadisi, ƙauna ce ta Allah ta sa aka juyar da bukatun mutane zuwa gare ka. Wa in aratta an takuna minal muti'ina, idan kana so ka zama daga cikin masu biyayya, Allah ya rubuta ka daga masu biyayya, fa addi ma farallahu alai, to sai ka bayar da abin da Allah ya farlanta maka. Wa in aratta an talqa Allah naqiyyan min az-zunubi faghtasil min al-janaba. Idan kana so a ranar tashin kiyama ka zo fes ba zunubi ko ƙwaya ɗaya, to ka riƙa yin wankan janaba, walazim gusul juma'a, ka riƙa lizamtar wankan juma'a. Talqallaha ta'ala yawmal qiyama, za ka gamu da Allah a ranar tashin kiyama, wa ma alaika zambun, ba wani zunubi a gare ka ko da ko guda ɗaya. So da haka nake ganin da fatan cewa Allah ya kankare zunubanmu, Allah Ubangiji ya sa waɗannan nasihohi waɗanda muka tattaro su daga cikin hadisai da maganganun manya-manyan malamai, wanda kuma da taimakon littafin nan na Hayatul Hayawan na Addumairi Juzu'insa na farko a sanda yake magana akan mutum, wanda a cikin shafi na 38. To da fatan cewa shi malamin da dukkan malaman da suka wallafa mana, suka kawo mana, suka tattaro mana hadisan da muka samu waɗannan abubuwa, fatan Allah ya saka musu, da kuma duk wanda ya taimaka wannan shiri ya sadu da ku, masu kyamara ne, masu injina ne, waɗanda ya kasance jagorori da shugabanni na wannan shiri, da kuma wanda ya kasance shi ne mai shirin, wanda shi ya tsara shirin, nake cewa Allah ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya, kuma Allah Ubangiji ya sake nuna mana wani lokacin inda za mu sake kawo 'yansu laduban a cikin wannan fili na Adabul Islam. Amma a yau ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.